Hukumar kula da ci gaban babban birnin tarayya Abuja ta ba da wa'adin sa'o'i 24 ga masu sana'ar da kasuwanci ba bisa ƙa'ida ba da kuma gidajen kwana da ke kan titin Kurmo zuwa Dei-Dei. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa sama da haramtattun gine-gine 500 da suka haɗar da shaguna da gidajen kwana da ke kan titin ne aka sanya wa alamar rushewa. Daraktan sa ido ga da matakin daraktan da sashen Garba Jibrin, wanda ya jagoranci sanya alamar a jiya Litinin, ya bayyana cewa tun da farko an baiwa waɗanda abin ya shafa takardun gargaɗi. Jibrin ya ƙara da cewa daraktan kula da ci gaban gine-gine na birnin tarayya Muktar Galadima ya gudanar da taron wayar da kan jama'a da masu ruwa da tsaki kan lamarin. Ya bayyana cewa ruguza gine-ginen ya zama wajibi sakamakon yadda suke kawo matsala kan hanyar a baya, cunkoson ababen hawa da suke haifarwa, musamman ma a ranakun da suke cin kasuwa. A cewarsa, sanarwar ta sa'o'i 24 ba za a yi wasa da ita ba, kuma wanda suka yi abin da aka umarce su kar su zargi kowa sai kansu game da abin da zai biyo baya. Shirin gurfanar da tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika da wani ɗan uwansa Ahmad Sirika a yau Talata a wata sabuwar shari'a kan badakalar kwangilar da ta kai naira biliyan 19 da miliyan 400 ya samu tsaiko sakamakon rashin kasancewarsa a gaban alƙali. Gidan talabijin na Channel ya rawaito cewa lauyan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Oluwale Otanbe ya shaidawa alƙalin kotun mai shari'a Suleiman Belgore cewa ba a sanar da tsohon ministan da ɗan uwansa abin da ake tuhumar su a kai ba a shari'ar, don haka lauyan ya buƙaci a ɗage shari'ar. Buƙatar da alƙalin ya amince da ita. Daga baya dai alƙalin ya sanya ranar Alhamis 23 ga watan Mayu na shekarar 2024 a matsayin sabuwar ranar da za a gurfanar da shi a gaban kotu. Hukumar EFCC na tuhumar tsohon ministan ne da ɗan uwansa wannan karo da abubuwa takwas da suka haɗa da jibanci tsabar kuɗi har naira biliyan 19 da miliyan 400. A makon da ya gabata ne aka gurfanar da Sirika da ɗiyarsa Fatima da kuma sirikinsa a gaban kotu kan zargin badakalar kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 700, inda daga nan daga bisani kotu ta bayar da belinsu.